Mai tarihi. Min yi alfahar domin Hausa ta zaga ko'ina. Dole mu yo san barka domin Hausa ta ɗara dukkanin ƙabilu.
Ƙabilar Hausa, ƙabila ce mai alfarma.
Masu kallon sauran mu, barkanmu da warhaka, barkanmu sake saduwa a daidai wannan lokaci, musamman a wannan shiri mai tarin albarka na Afirka mu a yau. Wani gidan talabijin mai albarka Bakandamiya TV ya ɗauki nauyin kawo muku a kowane lokaci kamar haka. Ni Muhammad Awal Garba zan jagoranci shirin, an da yau za mu karkata ɓangarori guda biyu. Akwai ɓangaren farko, mun san dai an yanke wa shugaban ƙasar ko tsohon shugaban ƙasar Faransa Nicolas Sarkozy ɗaurin shekaru 5 a gidan maza bayan ya bar mulki a lokacin shekarar 2007, ya rarumi kuɗin tsohon shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi, anda ya yi yaƙin neman zaɓen da bai ci nasara ba. Sai dai wannan matsalolin ya kawo masa matsala har ila yau ɗin nan dai an yi masa wannan hukunci a wani babban kotu na da ke can birnin Paris a ƙasar Faransa. Wannan al'amari dai ya jawo kace nace a duniya baki ɗaya, wanda yake shugaban ƙasa tun da aka yi jamhuriya ta biyar, shugaban ƙasar da ya samu matsala shine Sarkozy da kuma wanda ya gada akan gadon mulki shine Jacques Chirac a wancan lokacin, wanda shi ma riga mu gidan gaskiya tun tuni. Kuma wannan abin da ya faru a bayan an gama, wato an yi jamhuriya ta biyar zuwa yanzu ne aka samu wannan matsalar. Wancan ba za mu yi magana a kai ba saboda a wani lokacin ba a cikin wayewa kamar haka. Shi dai Sarkozy ya samu matsaloli da dama wanda ake ganin cewa an wanke shi, an wanke shi, amma ya kasa wankuwa a daidai wannan lokacin. Insha Allah za mu tattauna da mai fashin baki Alhaji Ali Danash, wanda aka san cewa muna gabatar da irin wannan zauren da shi domin a wayar da kan 'yan uwanmu Hausawa, wanda tasha ƙwaya ɗaya tilo kenan da take irin wannan aiki na nuna wa Hausawa hanya na siyasar duniya. Alhaji Ali Danash, salamu alaikum, barka da shigowa.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Alhaji Garba, an gaishe ka. Ina mika gaisuwa zuwa ga Directeur Général Fatuma Hassan kenan, ga su Serge da suke bayan na'ura, da Serge kenan.
Da shi da Monsieur Marius.
Da Marius da suke bayan na'ura.
Da Monsieur Musa.
Da Musa gaba ɗaya dai, duk babu su dai ba za a gan mu ba ma, balantana ba za a ji mu ba, balantana har a gan mu. To, gaisuwa dai ta musamman kuma zuwa ga masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci.
Manyan kenan ko?
Eh, manyan kenan.
Domin babu su ba za mu yi ba.
Babu su ka ai sai mu tsayar kawai. Dole suna gani kuma suna ɗan turo muna sako.
Yawwa.
Yana taimaka muna kaɗai daga cikin aikin da muke yi.
Insha Allah, masu sauraron mu, wannan lambar da kuke gani a jiki za ku turo saƙonninku ku wanda kuke cikin ƙasar Kamaru. Amma waɗanda suke ƙasar waje sai sun saka wannan lamba da ake neman ƙasa da ita, shine plus 200 plus 2 237, +237 ko kuma plus 237.
Plus 2
Yawwa, a nan ne za ku same mu, za ku turo saƙonninku, kuma za mu karanto insha Allah. Alhaji Ali Danash, kafin mu shiga zauren kai tsaye, za mu je mu saurari wannan rahoto wanda aka yi shi, amma ba mu muka yi ba, a kafan tasha ta DCL ta yi wannan rahoto akan shi dai Nicolas Sarkozy, wanda da haka ya zama ɗan fursuna kenan. Shugaban ƙasa a ƙasar Faransa kuma ya zama fursuna, ya zama ɗan fursuna yanzu na shekaru 5. Ba mu san irin wani irin fursuna zai ba.
A fursuna zai yi tsayayyen fursuna kamar da kowa suke, amma kai da za a ba shi dama ne yanzu haka ya koma gidan shi tukuna a ɗauki Ya ɗan shishirya ya dawo, wato ana tuna cewa le 13 octobre nan zai dawo yanzu.
ya ɗan shishirya. Ya zo shiga aikin fursuna.
Yawwa, a tsatsara mishi yadda zai yi, yadda zai shiga fursuna, kuma ba abin da za a gaya mishi ba ne, shi kanshi lauya ne.
To ba laifi. Ba mu je mu saurari wannan rahoton sai mu dawo ko, insha Allah.
Da wannan hukuncin kotu, Nicolas Sarkozy mai kimanin shekaru 70 ya zama tsohon shugaban ƙasar Faransa na farko da aka tabbatar da laifin karɓar kuɗaɗen ƙasashen waje domin lashe zaɓe. Kotun dai ta birnin Paris ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar na Faransa Nicolas Sarkozy hukuncin ɗaurin shekaru 5 a gidan yari bayan da ta same shi da laifi a babban zargi da ake yi masa na karɓar haramtattun kuɗaɗen yaƙin neman zaɓe daga gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi. Kotun ta tabbatar da cewa Sarkozy ya aikata laifin hulɗatayyar miyagun ayyuka a wani shiri daga shekarar 2005 zuwa 2007 domin samun kuɗin yaƙin neman zaɓensa daga Libya.
A wata musayar alfarma ta diflomasiyya. Sai dai kotun ta wanke shi daga sauran tuhumce-tuhumce guda uku, ciki har da cin hanci ta hanyar karɓar kyauta, yin yaƙin neman zaɓe da kuɗaɗen haram da kuma ɓoye satar kuɗaɗen jama'a. Sarkozy tare da matarsa mawaƙiya kuma jarumar kwalliya Carla Bruni Sarkozy sun halarci zaman kotun da ya cika da 'yan jarida da kuma jama'a. Nicolas Sarkozy ya zauna a sahu na gaba na kujerun masu kare kansu. 'Ya'yansa maza ma guda uku waɗanda duk sun manyanta su ma sun halarta. Nicolas Sarkozy, wanda aka zaɓa a matsayin shugaban ƙasar Faransa a shekarar 2007, amma ya sha kaye a yunƙurinsa na sake neman shugabancin a 2012, ya musanta aikata kowane laifi a cikin shari'ar da ta ɗauki watanni 3 ana gudanar da ita, wadda ta haɗa da waɗansu mutane 11 da ake tuhuma tare da shi, ciki har da ministoci uku na baya. Duk da jerin badakalar shari'a da suka ƙazantar da tarihin shugabancinsa, Sarkozy har yanzu yana da tasiri a siyasar Faransa da kuma a duniyar nishaɗi, musamman ma saboda auren da ya yi da Bruni Sarkozy. DCL Hausa, Abdullahi Garba Jani.
Madalla, DCL Hausa ne ta kaddamar mana da wannan rahoto. Alhaji Adanash, kasan 2007 zuwa 2012 Sarkozy ya yi riƙe karagar mulki a ƙasar Faransa. Wani mulkin da yi, ƙasar Faransa ta kasance ƙasa da ake ganin cewa ta waye kuma ba za su iya cin kuɗin haramun ba, tunda akwai waɗansu kaddarori na manyan shugabannin ƙasashen Afirka wanda in ya je ƙasan ake kamawa a ce bai kamata ba, kuɗi ne na haramun, kuma ya zama kuɗi na Faransa, kamar abin da suke da Faransa malaki ko yawa. To ya aka yi aka samu shugaban ƙasar Faransa ya yi wannan, kuma ya yi ƙaurin suna wajen ajiye kuɗin haramun na shugabannin ƙasashe idan suka kawo ƙasarsa?
A gaskiya mulkin Nicolas Sarkozy ya kawo cece-kuce da yawa a Faransa, ba Faransa ba ma, zan iya ce a duk duniya ma.
A duniyar siyasa, a siyasar duniya ko?
Siyasa, an dinga ɗaukan shi kamar mutum ne, wato lauya ne, wato shi ya ƙware akan harkoki kasuwanci na shari'a.
na shari'a,
Irin wannan shari'a shi dai a kulle shi domin ba zai iya faɗan komai ba wannan shari'a.
Saboda ya san
Sarkozy ya kasance wanda ya jawo hankalin duniya akan cewa ya yadda cewa Gaddafi a lokacin aina kan takunkumi, a yi mishi takunkumi, duk duniya sun mishi takunkumi akan cewa Gaddafi nan ya kare waɗansu Larabawa guda biyu da suka je suka yi attentat Uteya a cikin jirgin saman da aka samu mutane mutuwa sama da 200.
Sama 200 da 80 aka yi.
Yawa. Aka ya kusan 300 kam suka mutu a Sahara. A Sahara ma a yaran nan suka saka attentat. To akwai waɗanda aka bi su aka zarge su da wannan suka shiga Libya, ya ce ba zai ba da su ba. Yake nan duniya ta haɗu aka yi mishi takunkumi yana zaune. Sarkozy ya kasance mutum ne, wato ɗa ne, wato an haife shi daga cikin iyayen shi ba masu kuɗi ba ne, ba komai ba ne,
wato ɗan talakawa ne.
Talakawa ƙwarai da gaske. Wato yana tuna cewa shi kan ma ba don dai Allah ne ya zama da shi ya isa abin da ya isa ba, da kamar wuya a ce yau nan, shi da kanshi yake faɗa, da kamar wuya a ce yau nan ya zama shugaban ƙasa a Faransa. To da ya haura da ya zama shugaban ƙasan, shi kasance wato mai kwaɗayin kuma na zama shugaban ƙasan, kwaɗayin gina kanshi, kwaɗayin kuma gina dangin shi ɗin da yake Da komai.
da kuɗin haram. Da kuɗin haramun ko kuma da
duk wani kuɗi inda zai iya samun kuɗi ya gina wannan zai yi. Domin yadda ma da ya yi ma Gaddafi ya zo ya shiga Faransa wannan lokaci, ya kasance duk duniyan nan An yi mamaki, an kushe mishi wannan al'amari ɗin.
an yi mamaki.
Sarkozy ya zo kuma da ya isa, Gaddafi ya zo da ya isa Faransa ne, ce shi ba zai zauna hotel ba, aka yi mishi dankin shi a tsakiyan Paris da raƙumin shi da komai, ana kawo mishi nono raƙumi, yana zaune na nan. Sarkozy yake zuwa ya same shi, ya tsawon na ga sati 3 ya yi a wannan.
Yana zaune a birnin Paris.
Yana bin shi a birnin Paris, yana bin da ya ga dama. Har zuwa ake ana gani kamar tourist. Gaddafi ya ƙare. To wannan abin shi ya sa wato Gaddafi ya ƙaune shi sosai.
Ya miƙa masa wuya.
Ya miƙa masa, ce wannan za a iya yi abu da shi. To kaga shi ya bi ta bayan shi kuma ya taimaka ma Sarkozy da neman suna a duniya, da ko ɗansu likitoci ana kiransu matan Ireland ne da aka Gaddafi taɓa kama su aka ajiye su a can Gaddafi. To
akan sun je yin allurar rigakafi.
Allurar rigakafi, aka gano cewa ba na rigakafi Gaddafi ya kama su, kulle su, aka yi ta holo, aka yi ta holo a duniya.
ba rigakafi ba ne.
To shi ba ma Sarkozy dama, wato ta matan shi Suka samu suka fitar da waɗannan, ya zama musu kaman wato wani Wani ƙaurin suna suka yi a duniya, kowa ya yarda da su a wannan lokaci.
Suka yi ƙaurin suna a duniya.
A ƙarshe dai Gaddafi ya ba shi kasuwa, ba zan ce bai ba shi, wato ya ba mu ƙasan Faransa kasuwanci, abin da za su samu kuɗi kan biliyar biliyar, ana ƙirga suna da yawa ƙwarai da gaske, wanda ƙasan Faransa za ta samu.
Gwamnatin ƙasan Faransa.
Gwamnatin ƙasan Faransa.
A lokacin Sarkozy.
A lokacin Sarkozy ne. Amma Sarkozy kafin ya zama shugaban ƙasa yana da alaƙa ƙwarai da gaske da Gaddafi. Wato ana tuna cewa ma tun kafin ma ya zama shugaban ƙasa, Gaddafi na daga cikin waɗanda suka taimaka mishi da kuɗi har ya, wato na ga alkawari ya ma Gaddafi, in dai ka bani kuɗi na zama shugaban ƙasa, to ni zan sa wato mu taka dokan duniyan ɗin da suka ce su yi maka takunkumi, ba za ka iya tafiya ko wani ƙasa ba, ni zan sa haka. To kaga kawo shi ɗin ma ba ba banza bane.
Amma Kafin haka, lokacin da aka yi wannan, aka rikito da wannan jirgin saman na Lockerbie ko?
Lockerbie.
Ai Yawa, ka san an yi ƙoƙari na ganin Gaddafi ya biya diyan wa'annan mutanen gabaki ɗaya.
Yawwa, filin kenan.
Ba wannan ba ne ya harzuka shi Nicolas Sarkozy, tunda yake ya biya diya ga duniya, an gama komai, an yanke masa hukunci, kuma lokaci ya wuce, shi sa ya ziyarce shi domin ya je ƙasar Faransa ba?
Ba wannan ba ne, ai wannan ta fice akan wannan. Ai wato bayan ya biya diya ne, ai an tuhume shi da kan cewa ya ba da waɗannan mutane wanda suka yanzu suka sun tsira, waɗansu sun tsira, wanda ya shiga avion shi kam ya mutu, wanda suka haɗa abin kam duk an san su.
Duk an san su.
Ya riƙe su, suna Liban.
Amma ya biya diya daga baya, bayan an shekara shekaru ana ta fama.
Ta ce ba zai ba da kowa ba. Ya ce shi ba zai ɗauki musulmi ya ba mu kafuri ba.
A nan ya make.
A nan make da su, ya ce ba zai taɓa yin wannan ba, shi da su abin da suka ga dama. To a nan an sa mishi takunkumi, ya yi ka ba kaza ba kaza ba ka duk ya zauna bin shi, yana rayuwar shi ba wani matsala. Amma rayuwar shi ɗin shi ga yadda yake rayuwar shi ɗin, wato shi ya koma shi makale da Rasha. A lokacin da shi makale da Rasha, duk kayan shi da Rasha yake.
Kuma ya
Rasha kuma tana mai maza, tana tafiya su shi su
Ya fita kuma daga ƙungiyar Larabawa.
Ya fita daga ƙungiyar Larabawa. Wannan duk akan matsalan rashin tsayawa da Larabawa ba su yi akan al'amarin Palestine. Ya ce ko ne lokacin muka zo muka yi taro, shi a ce ku kawo kuɗi, ku kawo wane ne. Taron da ya zo na ƙarshe, shi ba maganin kuɗi ba ne. Abin da yake so da ƙasashen Larabawa, ko wanne ce ni na kawo sojoji kaza, ni ma sojoji kaza, mu ji kawai mu taya su yaƙi. Ce maganar kuɗin nan shi bai ciki. Aka yi kaman ba saurare shi bai, ja ta shi ya fita.
Amma in ka abin da ke suka fahimta ko a fahimtar da mutane, in ka kula a lokacin da Gaddafi ya fita daga ƙasarsa, yawa, daga ƙasarsa ya ziyarci ƙasar Najeriya a lokacin tsohon shugaban ƙasar na mulkin soja, Sani Abacha. In ka kula kuma a lokacin akwai Ba'ari Mai Nasara, wanda dukkaninsu sun mutu a wancan lokacin. Ba ka ga cewa wannan bita da kullun da aka yi a farko ba ne ya shafi Sarkozy shi kuma da ya gayyace shi? Domin waɗancan an gama da su a lokacin da suka haɗu da Gaddafi, tun da an yi wa Gaddafi takunkumi cewa kare shiga, kare yi wani tafiya, kai je wani ƙasa. Shi kuma Sani Abacha ya kira, ya gayyace shi, da shi da Ba'ari Mai Nasara, duka su sojoji. Kai baka ga cewa wannan ne da suka gama da wannan shugabannin Afirka ba, da yake ba su da ƙarfi, ba wani wayewa, suke yi wa shi Sarkozy kamar wata bita da kulli na cewar ya gayyace shi ƙasar Faransa ba?
A lokacin da Gaddafi ya dosa ya juya siyasar shi ta ɓangaren Afirka, Afirka na baƙaƙe, wato lokacin da aka yi mishi takunkumi ne yake ce in dai ban yi da ku ba, to zan yi da yan uwana na Afirka. A lokacin da a Mali ya yi gini, ya kafa masallaci.
Kamaru ma ta ɗauki, ta samu nata.
Benin ya yi duk na zaga na ga yau za ka ganci muka complex Gaddafi, ƙaton guje yake da makaranta da masallaci da kuma haka ya dose, wato ya mallaki Afirka nan gaba ɗaya kafin waɗannan su futa sosai su da mota ma ya dosa su da mota, sa shiga mota ana zagawa tafi duk gari, ya je Mauritania, ya je Benin, ya je Togo, tukuna Nigeria da su da Niger su ne suka fi nuna abin ɗin a idon duniya. Su ne suka fi nuna abin da idon duniya, don ana tuna cewa a wata lokaci ɗin da Gaddafi iso Najeriya har ya zo Kano, ya kasance ma shi ya jagoranci Sallar Juma'a a Kano, wanda ake ce sallar Juma'a da ya fi kowace sallar Juma'a tsawo, domin sun kusan la'asar.
sallar Juma'a.
Na ga Bakara aka ce karanta wannan lokaci. To kaza Gaddafi wato da ya juya soma mallakan ƙasashen Afirka, shi tsari da yawa, iri-iri tsari Wanda Afirka za su ci gaba.
wanda Afirka za su ci gaba.
Yana daga cikin farkon mutane, wato shugaban ƙasa Afirka, wanda suka ce su kan bukatar su Afirka ta fita Bankin Duniya. Wato kaga abin da shi wannan yake faɗa yanzu nan, abin nan, wato tsohon shugaban ƙasar Najeriya nan Obasanjo yake faɗa a Tunisia nan, ai tsohon abu na gun Gaddafi.
Tsohon abu ne.
Tuntuni ya ce shi Afirka su fita Bankin Duniya, kuma ba faɗa kawai da baki ba. Ya yi niyya, ya ɗauki kumamin kuɗi, ya ce Zai kafa Bankin Duniya, zai kafa bankin mu na Afirka wanda duk abin da Bankin Duniya take shi je kuma je zuba kuɗi, wato kowace ƙasa Afirka ta kawo kaɗan kaɗan.
ya ce kuma akwai kuɗaɗe. Wato amma shi zai zuba kaso mai tsoka.
kuɗin da aka Tsara mata, kuɗin da aka, domin tsarin ne ma yake so ma kowa ɗan zuba kaɗan kaɗan.
Kamar yadda Amurka yanzu take mallakar Majalisar Ɗinkin Duniya. Yawwa, ita ce ma haka ne.
Europe su kuma suna mallakan Bankin Lamuni, Duk su suke komai da komai da shi.
na FMI.
Shi ya ce je yi Bankin Duniya, je kuma FMI. Duka je.
Duka na Afirka.
An samu duka na Afirka, an samu garuruka, kuɗi ma ya saka, komai da komai ya saka. Yanzu abin da yake jira kawai ya samu shiga, ya samu inda je A wajen Afirka kam ya riga ya gama da su, sake samun shiga a dandalin duniya gaba ɗaya.
a wajen Afirkawa.
Abin da ya shaura mishi kenan, kuma Sarkozy ya mishi wannan alkawari. Sarkozy ya mishi wannan alkawari. Da nan ne alaƙar su sosai sosai. Sarkozy ya
To shi nake ce ba ko don irin waɗannan abubuwan ba ne ake bin Nicolas Sarkozy har aka ɗaure shekaru 5 nan?
In Sarkozy ma in dai an bi shi yanzu har an ɗaure shi da shekaru 5 nan, ai wato lallai kuwa su Barack Obama sun yi wasa da ilimin shi.
Yawwa.
Sun yi wasa da hankalin shi. A gaskiya.
Me yasa?
Suna nan da yawa waɗanda ba su son al'amarin Gaddafi, har da Amerika tana ciki lokacin Barack Obama ne.
Kuma a wannan guguwar aka gama da shi.
A wannan guguwar.
Kamar da wasa, domin a lokacin kaga an yi wannan guguwar siyasar a ƙasar Tunisia, aka yi ta kuma a ƙasar Algeria.
Yawwa.
Yawwa, daga nan kuma ya faɗo.
Suna kiran shi Tempête arabe.
Yawwa, daga nan ya faɗo kuma ƙasar Libya ko?
Printemps arabe.
Yawwa.
Daga nan ya faɗo ƙasar, sun yi a Egypt, sun yi a Tunisia, suka yi a Egypt, suka yi a Algeria.
Suka yi Algeria, suka dawo kuma Libya.
Dawo yanzu Libya.
Kamar da wasa.
Kamar da wasa aka ce Libya nan ba za su iya ba, Libya nan ba za su iya ba. Aka haɗa Sarkozy da Ingila. Suka je suka ɗauki izini a Majalisar Ɗinkin Duniya akan cewa za su zo su kare, domin an tada zaune tsaye kama a Libya. Waɗansu su soma tafiya, Gaddafi ya kore su, kore su, suka koma, ya suna ɗaya garin shi?
Benghazi.
Benghazi. A Benghazi ne Gaddafi ya zagaye su. Yanzu kuma turo sojoji ta ƙasa suna shiga. She Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba ma Faransa da Ingila izini su je su kare samaniyar Benghazi.
dama
Yawwa.
Wai da mutane kaji?
Wai an ba su izini su je su kare samaniyar Benghazi. Daga ɗaukar izinin kare samaniyar Benghazi
dama izini ne na kashe Gaddafi.
Kawai suke so.
Ransa kawai ake buƙata. Kuma aka haɗa baki da waɗansu jami'an gwamnatin sa.
Wai dai waɗansu da yawa 'yan adawar shi ba. 'Yan adawar shi suna nan da yawa da aka haɗa baki.
Dama su ne a Benghazi, dama Benghazi ba sa goyon bayan shi ko?
Yawwa.
Ba sa bayan goyon.
Da abin da ya tashi, ai ta Benghazi aka fi samun waɗanda suka, kamar wato Yawa, wanda suka bijire mishi.
wanda suka bijire mishi.
Na'am. Wato shi ya zama kamar birnin ita ne wato mai zafi, mai ƙaƙƙarfan ra'ayi. Ba, domin Gaddafi siyasan shi ya riga ya raba Libya nan, ba ka iya ba. Ɓangaren da aka haife shi da kuma da kuma ba ka iya shiga ta can ba. Ya ba da kuɗi, ya kafa abubuwa da yawa a tsakiyar Libya ɗin ma, inda yashi yake da yawa, desert Sahara, ya shigar da ruwa, ya ba su dama noma ake yi akan desert. Ya shigar da ruwa, saka kuɗi sosai. Da kaman wuya shi dai ta Benghazi ɗin, domin za a ɗan shigo ta kamar ta Chad ta sauran nan, za a iya a tozarta su, a sa su.
To me yasa yanzu aka bi shi Nicolas Sarkozy har bayan ba a samun yawancin shugabannin ƙasashen da ake musu irin wannan bita da ƙullin? Shi me don dalilin wannan kuɗin da ya ɗauka a wajen Gaddafi ne? In akwai dalili, akwai zahiri na ganin cewa an tabbatar da wannan kuɗaɗen ko shaidu?
Nicolas Sarkozy an tuhume shi da abubuwa guda uku, wato bayan wannan takardan, wato wannan takardan na Gaddafi, da akwai wani matsala kuma da ya fara samu, ana kiran shi Bygmalion. Yanzu haka ma 8 ga watan Oktoba nan zai sake tafiya tribunal.
Zai sake tafiya kotu.
Wannan ma, zai sake tafiya kotu. Wannan ma an yi condamné shi, wato an zartar, an ba shi shekaru 2, amma ya yi appel. Sake tafiya.
Ya sake ɗaukaka ƙara kenan.
To kaga tun daga nan zaka san cewa shi Nicolas Sarkozy ɗan cuku-cuku ne.
Na neman kuɗi ne. Yanzu abin da ake zargan shi akan na Gaddafi, wato an zarge shi da kan cewa ya ɗauki kuɗi, ya nemi sabon zama kujera. An zarge shi da wannan. An yi bincike, aka ga kuɗin ɗin ba ta isa hannun shi ba. Amma akwai yunƙurin Ɗaukan wannan kuɗin.
ɗaukan wannan kuɗin. Haka.
Yawwa, an zarge shi kuma da kuma cewa ya ɗibi kuɗin gwamnati.
Ya yi amfani da su.
Détournement de fonds publics. Kamar irin namu harkokin na Afirka.
Na Afirka.
To Sarkozy ya yi wannan a Faransa.
Kuma an kama shi da wannan.
An kama shi da wannan.
An gan shi da hannu dumu-dumu.
Oh, wannan ma bincike ya nuna cewa, ka san shugaban ƙasa ne. Bincike zai nuna cewa kuɗin ba ta isa hannun shi ba. To amma akwai hanyar da kuɗin za ta bi ai ta isa hannun shi, wannan kam ko yaya. To yanzu na ukun nan, domin biyun nan duk ba a samu dai hanyar da za a tabbatar da cewa kuɗin nan duk sun isa hannun shi ba. Na ukun shine wato haɗa baki da 'yan, ya da zan kira su ne, haɗa baki da azzalumai, wato association des malfaiteurs. Haɗa baki da azzalumai na zaluntan wani.
Ƙungiyoyin wanda wasu ke zaluntan al'umma.
Na zaluntan wani. A wannan ne aka kama shi. Domin an tabbatar duk waɗannan mutanen da suka zo sayen wannan abin yana nan da su.
To ya kaman ministoci guda uku da aka yi magana su, na cewa su ma Su ma suna cikin wannan.
Ai duk an yi condamné su. Duk an yi condamné su. Duk an yi condamné su kam kuɗi ya isa hannunsu. Shi wato tsakaninsu da shi ne an tabbatar an samu wayan telefon, sun yi ta hira, su komai da shi aka tsara komai, amma kuɗi bai isa hannun shi.
Bai isa hannun shi ba. Tunda
Wato ba hanyar da za a nuna cewa kuɗi ya isa hannun shi.
Amma ko duk da haka aka masa wannan ɗaurin.
Ɗaurin da aka yi mishi nan, haɗa baki da azzalumai, a je a zalunci wani.
Da kuma kuɗin Gaddafi.
To a Faransa, kuɗin Gaddafi, akan affaire Gaddafi ne wannan. Akan affaire Gaddafi, don Bygmalion na nan. Wannan affaire ɗin daban ne, yana da magana da yawa ya kan shi. Wato ya haɗa baki da azzalumai a Faransa. Wato aka samu ka haɗa baki da azzalumai saboda ka je ka cuci wani.
To, kai ma kana ciki domin ka yi yunƙuri.
Yawwa, sai dai abu ɗaya, wato da shekara 2 za a bashi.
Ba shekaru 5.
Haɗa baki da azzalumai.
Yawwa, saboda bai shiga ciki dumu-dumu ba.
Wala, bai shiga ciki dumu-dumu ba.
To ba.
Wato ya yi yunƙuri, yunƙuri ya yi kawai na zaluntan Gaddafi. Amma babu abin da ya nuna
cewa kamar shi ma yanzu kenan an zalunce shi.
To za a iya faɗi haka, a ce an zalunce shi, amma ni ina daga cikin irin masu 'yan shari'a, alƙalai masu irin hukunci haka. Wato irin hukunci haka in ya kasance da shugaban ƙasa ne, gara a mishi hukunci mai tsanani, saboda al'umma su tuna cewa wato shugaban ƙasa shi ne Bai wuce kan kowa ba, na farko kenan.
kuma shari'a bai wuce kan kowa ba.
Kuma shugaban ƙasa shi ne dole shi ya nuna, wato ya nuna misali na gaskiya. Wato in yayi abin da za a hukuma mutum shekara 2, shi kam a bashi 5 ma ko 6.
Wato kaga ka yaba wa ƙasar Faransa kenan.
Ƙwarai, wallahi ƙwarai da gaske, domin abin da aka ɗauka ɗaya ne cikin abubuwa guda uku, wato haɗa kai Azzalumai saboda a je a zalunci mutum.
da azzalumai.
Wannan
Ƙasar Faransa ta taka rawar gani a wannan lokaci ko?
Wannan kam wallahi ta taka.
To yanzu ya kake gani in abin ya karkato ga nahiyar mu ta Afirka, ya ya kamata a ce an yi wajen gani koyi da ƙasar Faransa, domin akwai azzaluman shugabanni wanda suke almundahana da kuɗin gwamnati, suke ɗaukan azurta kansu da kansu da kuɗin gwamnati, kuɗin kuma ba nasu ba ne. Ya kamata a ce ƙasashen Afirka su ma an bi an yi musu irin wannan shari'ar.
A gaskiya irin wannan shari'an dole ne da shi za a yi a Afirka nan, da zai fi taimaka mana ƙwarai da gaske. Amma mu muna da wani matsala a Afirka, wato in aka je shari'a a Afirka za ka ga cewa ba doka ake tabbatarwa, wato iko ne yake magana, ba doka ba. Wato waɗanda suke da iko su suke tafiyar da doka da suka ga dama. Waɗanda suke da iko za su iya su juya al'amarin a yi abin da aka ga dama a lokacin da suke da iko. Amma da za su bar iko tukuna a tuhume su da wannan, ba wuya a kama su da irin waɗannan hujjojin nan. A gaskiya, ko da a Faransa ɗin, ai lokacin da yake matsayin shi na shugaban ƙasa ba za a iya tuhumar shi.
Ba za a, domin yana da rigar kariya.
Yawwa, yana da rigar kariya. To kaga da a Afirka nan tsofaffin shugaban ƙasa na ga kamar yarjejeniya suke yi. In su sauka sai su shirya, Da wanda ya zo ko da koransu ya yi, shi kenan, sha shirya da shi, to kai kam ba za ka kai mu kotu ba, shi kenan. Shi a zauna kan haka. Aka ga cewa a dama irin shugaban ƙasan, ka ɗauki kamar Burkina Faso ne, irin na Dadis Camara, wanda ya je ma yi
Ba na Burkina Faso ba ne, na Guinea.
Guinea, ana mishi shari'a har yanzu. Za ka samu a Senegal, kamar da Diomaye Faye, shi ma ana ta yi mishi yawa, wannan shi Ousmane Sonko. Har yanzu shari'an din na ci gaba.
Kuma shi prime minister ne.
Har suka so su ɓata shi premier minister, don har su so su ɓata da shugaban ƙasa, domin yana tuna cewa a irin yadda suke da shugaban ƙasa, wato ya isa ya tsayar da wannan shari'a.
Haka.
To ka san Afirka wato ba doka ba ne, iko.
Shi ma ya kamata a ce akwai abin da zai dinga taka masa birki. Domin ka san abokin shi ne kuma shi ya ce a zaɓe shi.
Shi ya ce a zaɓe shi.
Yawwa, to kaga in yana da wannan igiyar, wanda in dai zai ɗan yi abu za a iya jan shi da wannan igiyan. Yawwa, yanzu dole ne a bar masa wannan igiyan a jikin shi saboda kar ya wuce gona da iri ko?
To wanda ya zama shugaban ƙasa, in ya ɗanɗana abin shekara ɗaya, biyu, ai yana da kwaɗayin cewa samu na biyu.
Zai samu na biyu.
Kaga kar ya shiga waɗansu abubuwan da za ta
iya, yawwa, za ta iya kada shi shugaban ƙasan.
Yawwa.
To kaga dole a bar masa wannan a jikinsa.
To kaga, domin a yi condamner Ousmane Sonko kam wallahi ba problème shi ba ne.
Amma kuma dai yana nan suna ci gaba da aiki.
Zai ɗan sassauta a hankali.
Yawwa,
su kansu albarkacin cewa yana nan da Diomaye Faye kuma yana matsayin shi na premier minister, za a ɗan sassauta kam.
Kuma sun shiga fursuna tare.
Za su shiga fursuna tare, za a ɗan sassauta.
Ya ce to kai je ka.
In ka ga ma irin condamnation da aka yi ma Gaddafi, an sassauta. Domin sha iya ce mishi kawai Sarkozy shekara 5 aka ba shi, kawai ya je fursuna shekara 5 ya fito. Wato yana da ma daman tsayawa takara. Da akwai irin condamnation da ake har a hana ka tsayawa takara tsawon shekaru 10 ko 15.
Amma yanzu ai akwai ɗan Gaddafi da ya fito ƙarara, wanda yake neman shugaban ƙasa, kuma ana ganin kamar cewar Saif
Sarkozy.
Ɗan shi Muammar Gaddafi, wanda yanzu ana ganin kamar zai iya zamantowa shugaban ƙasa a wannan ƙasa ta Saif al-Islam.
Saif al-Islam kam ba yana nan ba, yana nan da General Haftar.
Yawwa.
General Haftar shine mai ƙarfi a yau. General Haftar ƙarfin shi inda ya kama a nan ne rijiyoyin man fetur suke.
Kuma suna tare da shi ɗan Gaddafi wanda yake Yawwa.
Gaddafi. Lokacin da aka sako shi can ya haura abin shi je a Benghazi ne ai. A can ya je zauna abin shi da General Haftar. Su General Haftar kuma ya riga ya raba Libya ɗin biyu. Kuma shi ne mai rijiyoyin man fetur.
Shi ne mai kuɗi a Da shi ake harka.
Shi ne mai kuɗi a Da shi ake yi. To kaga duk
wannan. Kuma ga ɗan tsohon shugaban ƙasa ya zo ya
zauna, ya maƙale abun shi, ai yayi zaɓi mai kyau. Wallahi yayi zaɓi mai kyau. Domin Domin su wa masu sayan man fetur?
su kuma duniya da shi suke. Duniya, manyan duniya.
Sun san abin da ka, sun san yadda Libya take, suna saya. To ka gani.
To, amma wato irin wannan hukuncin ya kamata kenan ƙasashen nahiyar Afirka su rungumi irin wannan hukuncin ko?
A gaskiya su rungumi irin wannan hukunci, wato in dai shugaban ƙasa ne, abin da ya kai ma a hukunta shi na shekara 2, a bashi shekara 5 ko 7. Saboda shugabobin ƙasa da za su biyo bayan shi, su san cewa su zama misali. Su zama misali na bin dokoki, na bin dokokin rayuwa.
Domin in ba haka ba za a bar cin hanci da rashawa da sauransu Da satan kuɗin gwamnati.
da sauransu ba wallahi. Wannan har da satan kuɗin gwamnati a ciki. An share ne kawai. An share domin kuɗin bai isa hannun shi ba. An bi, an bi dai, gashi, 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 duk waɗanda suka je aka jujjuya abin duk dai da bakin shi a ciki.
Amma dai kuɗi bai iso hannun shi.
Yawwa, kuɗi bai iso. Ka san yana da dabarar shi, shi ma ya san ta yadda zai ɗauki kuɗi.
Kuma tsohon mai shari'a ne.
Zai ɗauka ta banka ba. To, lauya ne.
To, madalla.
Babba ma.
Yawwa, ka san al'amuran namu kashi biyu ne, akwai kuma taro na Majalisar Ɗinkin Duniya da ake ci gaba da yi ko? Akwai abubuwan da ƙasashen, shi shugaban ko sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, Antonio Guterres, shi ma ya ɗan yi bayani na yadda za a yi a samu ci gaba da kuma zaman lafiya a ɓangaren Gabas ta Tsakiya, wanda yanzu haka ake ta ƙoƙarin ganin cewar akwai ƙasashe da suke buƙatar a ba wa ƙasar Falasɗinu 'yancinsu ko?
Haka ne.
Wanda yake abin tuntuni ne. To amma yanzu an fito ƙarara. Ba mu ji abin da suke faɗa wannan waje amma da harshen Faransa.
Nothing can justify the horrific 7 October terror attacks by Hamas or the taking of hostages, both of which I have repeatedly condemned. And nothing can justify the collective punishment of the Palestinian people or any form of ethnic cleansing. The systematic decimation of Gaza, the starvation of the population, the killing of tens of thousands of civilians, most of them women and children, and hundreds of our own humanitarians. I call once again For an immediate and permanent ceasefire, the immediate and unconditional release of all hostages, and the immediate, full, safe, unconditional, and unhindered humanitarian access. Excellencies, nothing can also excuse developments in the West Bank that pose an existential threat to a two-state solution. The relentless expansion of settlements, the creeping threat of annexation, the intensification of settler violence, all of it must stop. The situation is morally, legally, and politically intolerable. We must recommit ourselves to the two-state solution before it is too late.
Ya faɗa a wannan taro na Zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da aka yi karo na 80, ya ce cin mutunci na ɗan adam da ake yi a wajen, kashe yara, tsofaffi, mata, hana shigar da abinci da duka wannan, ya ce abu ne wanda bai cancanta ba, kuma yana buƙata nan take a tsayar da wannan kashe mutane da ake yi, domin ƙasar Falasɗinawa mutane ne kamar kowa.
hana shigar da abinci, da magunguna,
Me za ka faɗa kan wannan maganar da Antonio Guterres? Anya za a bi wannan magana?
Inda ya soma yake ce lallai kuwa mun gani, mun yadda Abin da aka yi ma Yahudawa 7 Octobre 2025, 2024.
Yawwa. 2024, an yadda da wannan.
An yadda da wannan mummunan abu ne. Ya ce kuma lokacin mun yadda Yahudawa suna da damar ramawa su rama. Amma yanzu yanda suke bin nan, ya ce ya fi ƙarfin a ce ramukon na gayya. Wannan ya zama wani hanya daban. Gashi sun bi hanyar da suke kashe dattabai, suke kashe yara, suke kashe mata, suke hana shigar da abinci, suke hana shigar da magunguna, suke hana bayin Allah rayuwa. Ya ce to su shina, duniya su shina, mutanen nan da suke Palestine, ya ce mutane ne kamar mu, kamar mu duka. Ya ce dole ne wannan abin ɗin ya tsaya. To amma irin abin nan ai suna daga cikin abubuwan da Donald Trump ya yi magana a kai. Donald Trump yake ce shi bai san amfanin Majalisar Ɗinkin Duniya ba.
In ji shi da kanshi.
Shi da haka ya ce.
Bayan kuma su ne suka saka kuɗi.
Ya ce duk, ya ce su suke saka kuɗi. Ya ce duk inda ake wani yaƙi, wani wane ne, ba ka ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta tashi ta je ba. A gaskiya, a wannan maganar ko ni ma ina bayan Donald Trump. Majalisar Ɗinkin Duniya irin kuɗin da ta tara, irin wannan abu bai isa ba ta tsaya kawai ta ce ba ta yarda ba. O'o, sojojin duniya Kamar yadda Casque bleu suna da dama, yana cikin takarda.
ta yi amfani da ƙarfi, a yi amfani da ƙarfin tuwo.
Suna da dama haɗa sojoji, ana tara musu kuɗi na haɗa sojoji. Kuma duk ƙasar da suka tura musu sojoji ana biya a kowane lokaci. Ake ɗaukar ƙasashe, ƙasashe duniya, Indonesia su bayar, China su bayar, India, kowa ya bayar.
ko ina.
Su haɗa sojojin duniya mana su zuba su a Gaza. Sojojin duniya kan komin rashin kunyan Netanyahu, ai ba zai buga ma Casque bleu bindiga ba.
Kai kana ga a tsarin sannan ba zai yi kisan kan mai uwa da wabi ba?
Wa za ka kashe? Mutane Faransa na ciki, Spain na ciki, Italy na Kai, bari maganar ka nan Garba.
ciki. Shi ba ruwan shi ba a wannan lokacin yanzu.
Ai akwai wani lokaci in abin ta kai da haka. Casque bleu, wallahi ba zai iya ba. Netanyahu nan aka zuba casque bleu 1000 a Gaza, ba zai sake jefa bomba ba. In dai ba yaƙin duniya ake nema ba, ba zai sake jefa bomba ba, nake gaya maka. Casque bleu ai da ce suna yin abin kamar yadda suka tsara, ba wai suna jira sai an yi yaƙi an ƙare ko an samu zaman lafiya su zo su suna kare zaman lafiya ba. Ni ban taɓa ji ma.
Wato wannan magana da ya yi ba ta da amfani kenan.
Ba, so nawa ne, nawa ne ake zantar da abu a Majalisar Ɗinkin Duniya, sa doka akan Isra'ila ba su bi. Yanzu haka Isra'ila gine-gine suke yi a ɓangaren da aka ɗauka aka ce na Palestinian ne, wato Cisjordanie. Yanka suke su zo su kashe Palestine, su kore su, su rusa musu gonayensu.
Kuma duniya na gani.
Duniya na gani. Majalisar Ɗinkin Duniya ta zauna da duk al'umman nan, ka duba ka ga duk ƙasashe 190 da wani abu, su ɗaga hannu kaf su ce ba mu yarda da wannan abu ba, a yi takarda, a zantar da hukunci akan Isra'ila. Wato ba daman tafiya zantar da hukunci akan Isra'ila ne? Akan waɗansu ƙasashen ai ana tura su wani sa'i. A ce su ku je ku yi. Me yasa ake zuba kuɗi na irin waɗannan sojojin? Me yasa ba za ku yi wannan ba akan Isra'ila?
Me yasa wai an ƙirga dokoki lokacin da muke kowane shiri mun yi ta yi da kai, za mu shirya kai Isra'ila, ina fitar da wato dokoki ana kiransu resolution wanda aka fitar akan Isra'ila ya fi 200, kuma ko ɗaya Eh, ko ɗaya.
bai taɓa amfani akan ta ba.
Isra'ila takawa take ta fice. Me ta kai haka da wai ita yanzu wai America? To America shi kanshi ma yanzu haka yadda duniyar take tafiya ya nemi kanshi da kanshi. Domin Rasha da China da India da Brazil da shauran ƙasa suka haɗu, shikenan magana ya ƙare. Me za ka yi da America kuma? Shi dai zo ya dosa neman abin da zai saya. Donald Trump yake magana, yake ce akwai abubuwan da ya faɗa ai. Yake ce in dai ku ƙasashen Europe ba za ku iya zama ku ciyar da kanku ba, wato har ku kai da ba za ku iya tsayar da yaƙi ba, wato har ku kai da cewa ku kuke ba da kuɗin da a zo a yaƙe ku. Yake ce to bari in fito ƙarara in gaya muku. Yace Europe gaba ɗaya suna sayan man fetur da gas a Rasha yanzu haka. Donald Trump ya faɗa a nan a wani shi nan. Yace duk suna sayan man fetur da gas ta baya-baya. To, kai irin mutane haka, ku kuke ba shi kuɗi ya yaƙe ku. Yace tukuna mu mu je mu ba da kuɗi saboda mu kare ku. Yace ba zai yiwu ba. Yace in ba ku soma ɗaukan kanku da kanku ba, wato ku nemi kariya da kanku ba, yace wannan irin yaƙin nan ba zai iya tsayawa ba. Yake ce yana buga ƙirji, domin duk discours shi da ya ɗin ai tallan kanshi ya dosa yi da kuma ayyukan da ya dosa yi. Yana buga ƙirji yana ce wata 7 ya ko wata 8. Ce cikin tsawon wata 7 da wata 8 wai ya sayar da yaƙi a duniya nan ya yi bakwai.
To ai duk an ƙaryata.
To, ni ma na ƙoƙarin yi bincike akan waɗannan yaƙi, sai dai ko wani shiri kuma Muka sake wani shiri za mu iya, za mu fitar da waɗannan, mu gani in dai da akwai, wato don yanzu bai bincike akai ba.
bayani. Insha Allah.
Amma ya faɗa.
Duk an ƙaryata.
Amma ya faɗa.
Za mu yi magana akai wani lokaci.
Yace Wannan ne ɗaya da bai tsayar ba tukuna. Wannan ma ya ce domin ƙasashen Europe dangi ne, communauté maƙaryata.
Haka
da waɗanda ba su son kansu. Eh, haka ya faɗa. Wallahi haka ya faɗa. Waɗanda ba su son kansu. Ya za ku kuna yaƙi da mutum kuma kuna zaga baya kuna ba shi kuɗi da zai zo yaƙe ku? Wato a zahiri su kam sun yi ma Rasha takunkumi.
Amma
ta baya-baya, kowa na tambayan kanshi, a ina za ku samu gas, a ina za ku samu fetur? Aka ce in fetur, America kam ba ta da magana, ita tana saya. Wato ita ka zarge ta tana saya.
Ita ba ta da matsala.
Ba ta da matsala.
Da Rasha.
Amma kuma tana matsa ma India, wai me yasa India da China suke saya? Kullum in ya tashi shi ce je yi ma Rasha takunkumi. Rasha suna jiran takunkumi da zai musu. Me zai ce? Kuɗin harajin nan da ya ce zai ƙara na douane, Rasha suka ce in ya ƙara su ma za su ƙara. Sun sa kan me za su ƙara? Akan mai da gas da wanda yake Da yake saya.
Sun sani.
Sun shina.
Da alkama.
Da alkama. Duk sun shina. China ma ta ce tak ni ma in ƙara. Na san me kake saya. To kana gani, ya ce ya bunƙasa, ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya, wannan kam ban yarda da wannan maganan ba, bai daidai da shi ba, wannan shine da yana cikin ceto. Ya ce suna ɗaukan mutane wai domin an yi yaƙi a ƙasar su, ba su takardu su rarraba musu a ƙasashen su. Mutanen su su ta damun su. Wato America. Irin Centrafrique da ake tura su America, Canada, wannan aikin Majalisar Ɗinkin Duniya ne fa. Ta babba ku takardu kawai ta tura ku ƙasashen mutane.
Ku je can ku gyara rayuwanku.
Sai can ku gyara rayuwanku.
Bayan an gama kashe
'yan uwanku. Eh, an kashe 'yan uwanku. Ya ce su kansu yaushe abin ya ishe su. Ai yake ce matsalar Europe ne, wannan ne matsalar Europe.
Donald Trump.
Donald Trump. Babban mutum. Wato inda ake jiran shi ma maganar Palestine ɗin bai wani magana ba, shi ka ya ce wai yana mamakin mutane za su tashi su samu duk abin da ƙungiyar Hamas ta yi.
A ba ta kuma tukuici.
Eh, a ba ta kuma tukuici. Wato kamar su ma yaƙin Hamas dama su samu ƙasa mai zaman kanta ne.
Yawwa, kuma
an ba ta. To ka gani, ashe yaƙin Isra'ila ya zama banza. Su nasu kisan kan da suka yi na October nan shine ya amfani.
Shine amfani.
Shine amfani domin su ma ƙarshen dama ƙasashen su.
200 da waɗansu abu.
300 ma ake ƙirga.
Eh, don da 70 ne. Yawwa, har da biyu. To, a je dai 300.
To.
Amma wannan an kashe rai ai 70,000 da wani abu.
60,000 ake To, ake kashewa.
Amma kafin nan ba mu je mu saurari wannan magana kuma da aka sake akan Majalisar Ɗinkin Duniya ne.
La haine n'a donc décidément aucune limite. J'assumerai mes responsabilités.
Ba mu je mu samu na gaban kuma sai mu ji.
Je déférerai aux convocations de la justice. Et s'ils veulent absolument que je dorme en prison, je dormirai en prison.
To, dama na so mu ɗan saurari maganar shugabannin ƙasashen da suka tabbatar da wannan tafiya na wannan ƙasan Falastinawa ko? Yanzu kana ganin cewa za a bayar da ƙasar, za a bata 'yancin kai, tun da dama tuntuni ana ta faɗa, ana ta faɗa, amma ba a tabbatar a hukumance ba. Wannan za ta tabbatar a hukumance?
A shekarar 1948 aka fara zantar da wani al'amari. Aka ce bari a je a nemo ma Yahudawa gurbi inda za su zauna. Bincike ya nuna cewa kamar da suke faɗa cewa asalin gurbin Yahudawan ɗin a can ne. Lokacin ai mutane na wannan waje. Ƙasa na nan, Ingila ma tana nan, ita take
Ita take tafiyar da komai domin kamar ita ce ta mulke su.
Ta mulke su. Duk su duka na Arabi gaba ɗaya Ingila ne. A lokacin wajen ai sunanta Palestine. Palestinawa ne kuma suke zaune a kai, kuma Larabawa ne. Shi aka ce wa tarihi ya nuna cewa da ce Yahudawa za su samu waje ta nan ne. To su Palestine wa ɗan ɓangare na nan, wato da duwatsu da kaman desert, bai da ba noma, ba Bai da daraja, ba a so.
Bai da wani kamar wajen bai da daraja.
Su suka yarda, suka yarda, suka ce to shikenan. A lokacin ma me za su iya yarda? Da sun yarda da ba su yarda ba, Ingila ne ubangijiyansu. Ingila ne, kuma Ingila ne ta yarda, ta ce in muka zana muka ba su, kuma mu ba ku 'yancin kanku. Ta ce to babu laifi. Aka zana, aka cire, aka ba Yahudawa. Shekara nawa suka yi? Suka soma yaƙi, suka soma koran Larabawa, suka soma yaƙi, suka soma koran Larabawa. Da aka zana, aka ce to daga yau ƙasashen nan biyu ne, da Isra'ila da Palestine. Kowa an yi mishi takardan shi na ƙasa mai zaman kanshi.
Tun wancan lokacin.
Tun wancan lokaci. Ai ba tafiya aka yi aka zana aka ce Isra'ila ke kam ƙasa mai zaman kanki, kai Palestine kai kan ka nemi kuma ka nemi matsayinka na ƙasa mai zaman. A'a, ba yi haka ba.
Dama can ƙasa ce masu zaman kansu, da mutane a can da komai.
Mutane akwai da
Kuma an zana an ba kowa takardar shi.
An zana an ba kowa takardar shi.
To me ya hana yanzu a ba su?
Aka tashi yaƙi yaƙi, aka sake zanawa a shekarar 1967. Zanawan da aka soma ha'inci da zalunci kuma a ciki. Don na farkon ma yin zalunci nake gaya maka, da akwai waɗanda aka haɗa, wato mutane bakwai ne na ƙasashe guda, ai, mutane tara na ƙasashe guda tara na duniya.
Ka faɗa haka.
Su suka je suka haɗu wannan abin da aka yi bincike shi, aka ga duk tara, takwas da Yahudawa ne. Za ce maka wannan ɗan Faransa ne, wannan ɗan Jamus ne, wannan ɗan Ingila ne, wannan ɗan Amerika, wannan ɗan, takwas ne duk Yahudawa ne. Amma kasancewarsu 'yan wani ƙasa, shikenan abin da ya bambanta su da Yahudawa.
Da Yahudawan wannan tsibiri.
Da Yahudawan da suke za su zauna a Isra'ila. Amma Bayahude duk inda yake Ɗan uwan shi.
Bayahude ɗan uwansa ne.
Na farko kenan. Na biyu, da aka zo sake zanawa, ka ji da kyau, da aka zo sake zanawa, Larabawa suna nan sama da miliyan 2 a wannan lokaci.
A wannan lokaci.
Yahudawa ba su kai 700 ba. Aka zana, aka ɗauki fili da ya fi ƙarfin na Larabawa aka ba su. Shekarar 1967.
Zane na biyu.
Na biyu kenan. Bayan haka ma, wani ma Yahudawa suka ce ba ku zauna nan ba, suka tattara suka tafi. Yasser Arafat ya soma yaƙi, shi ba maganan shi, aka ce ɗan fashi ne, ɗan ta'adda ne, ɗan wani, har lokacin da aka soma yarda da Yasser Arafat. Tukuna aka samu aka soma tabbatar da wannan al'amarin da shi da Yitzhak Rabin. Suka je suka yi gaisuwa a gaban, na ga Bill Clinton. Aka yi gaisuwa, aka ce to shikenan, daga yau kam a bi kawai yadda doka ta zantar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙasashe biyu ne masu zaman kansu. An ce eh, a bi wannan, a bi wannan, shikenan. Yitzhak Rabin dawowar shi ne wuya, aka kashe shi. Yasser Arafat ya ɗan ci gaba, aka yi su Oslo, su Madrid, su wane ne, inda aka yi ta sayin takarda, aka ce shikenan, a ƙarshe da kuma ko ba samu an yi ƙasashe biyu masu zaman kansu ba, shikenan, kai ka ɗauki wannan ɓangare, wato Cisjordanie, kuma a ɗan zana maka kilomita 40 bisa 10, Yake da zama Bande de Gaza. A hankali a hankali, ƙasar da yake tsakiyar nan za mu nemi mu yanda za mu yi mu raba, amma ƙasan Palestine ne. Aka ce to inda matsala yake a Jerusalem ne, domin ba wanda zai yarda ba da Jerusalem. To shikenan, ba matsala. Aka raba Jerusalem biyu, aka yi Jerusalem Est da Jerusalem Sud. Amma ku fara kasancewa ƙasashe masu zaman kanku, kowa na ce shi capital shi Jerusalem ne. In kuka kasance ƙasa masu zaman kanku, shikenan, Jerusalem nan za a iya rabawa, da akwai masallaci, da akwai coci, da akwai kuma nasu irin cocin su ne. Wato addinan guda uku yake haɗe a wannan waje.
na Yahudawa
Dangan masallaci haka za ka samu su suna kiran shi Mur de Lamentation. Nan suke tafiya su ta buga goshin su, ta buga goshin su, Yahudawa. Ko da akwai coci na Krista, da akwai kuma masallaci na Musulmi. Aka ce a statut Jerusalem nan daban ne. Abin da ya fi sauri da kauri kam a raba su ne, kowa ya samu ƙasa mai zaman kanshi. Wannan tun shekara 1967. Aka zo aka yi Oslo shekara 1994 ko da 5 haka na aka zo sai su waɗannan da Europe na lokacin ma za a ce an waye. Yasser Arafat ya tashi daga ɗan ta'adda ya zama dole ne da shi za a yi da komai da komai, har aka samu har ya zama aka tare shi a Maison Blanche da shi da Da shi da Premier Minister Isra'ila.
A fadan White House.
Aka yadda aka ce komai da komai je, kuma aka kashe shi. Wanda ya ɗauka ya je shi ya ji ya gani ba ruwan shi, bai ji bai gani. Waɗan wajen da aka ba su nan bai ishe su ba. Wajen da aka ba Larabawa na suna da fili fa, nan suke tafiya su ba da titi, su ba da takardu, ana kiransu colony. Yanzu haka kolonin da suka kafa a wannan ɓangare, mutanen da suke zaune sun fi Larabawa yawa daga wannan ɓangare. Gazan nan wato ba inda za su saka waɗansu mutane ne. Don Gaza kilomita 40 ne, haka kuma kilomita 10 nan teku, nan kuma Isra'ila. Dan hanyar nan kilomita 4 ne.
Zirin Gaza.
Shi ne yake shiga Egypt. Shi kenan hanya ɗaya.
To Allah ya sauka. Ba mu je mu saurari manyan ƙasashen da suka yi magana akan cewa sun yarda da ƙasar Falastinawa.
Je déclare que la France reconnaît aujourd'hui l'État de Palestine.
Tana ƙasashe 157 ne suka yarda cikin ƙasashe 193 na duniya waɗanda suka kafa, suke na Majalisar Ɗinkin Duniya. Kuma ka ce duk wannan abin da aka yi.
A gaskiya ƙarshe da ka ga Secrétaire Général Guterres, ai shi ya magana. Ga shi yanzu da aka zantar hakan nan, ƙasashe sama da 150, ana magana 56 ko 57 sun zantar da shi kenan. Da shi a tafi Conseil de sécurité a zauna a ce kuɗi nawa muke buƙata saboda mu nemo sojoji za mu je mu zuba su a can su tabbatar da wannan al'amari. Mu kan mun zantar haka ne. Sha tura sojojin ONU su zagaye Bande de Gaza, su zagaye Cisjordanie, duk inda aka yi zanen nan duk su tsaya akan wannan zanen. Kuma a ba su kuɗi, a ba ma Palestinian kuɗi, tunda yanzu suna da wani da aka ɗauka yake kammala, yake kama da shugaban ƙasa. Sai a ɗauki kuɗi a bashi na yin wannan zane. Ka san zanawa ma wani abu ne mai cin kuɗi ƙwarai da gaske.
Haka.
Yau kafin a zana ko a dawo kan zanen da aka yi. To wannan, Alhaji Garba, da za a yi haka, ai da magana na ƙare. Da magana ya ƙare. Wallahi da yanzu za a yi haka da magana ya ƙare. Amma ni don maganan su nan, in su so su zama su 190 ɗin ma gaba ɗaya, ba abin da zai canja wannan al'amari. Wato mutane biyu ne za su iya sa al'amarin nan ya canja: Netanyahu da Donald Trump.
Su biyu ne kacal a duniya.
Biyu ne da za su yadda a wannan lokacin kam, kafin wata rana a share su. A yanzu kam biyun nan, Netanyahu ma yana nan ne haka, amma da Donald Trump zai ce daga yau nan kar ka sake yin kaza, ba zai yi.
To amma kai ba ga Donald Trump yana cikin tsaka mai wuya ba, tunda dama ya kama alkawari yayi wa Yahudawa cewar wannan wajen ba zai taɓa ba wa kowa ba, za su mallaka, za su kori kowa a zirin Gaza nan, za su karɓi Gaza. Kai ba ga wanda wannan ƙarfin shi Netanyahu yake tinƙaho ba?
Dama haka ne a siyasa, in dai ka furta abin da ka san ba za ka iya ba, zai zo zama maka wahala.
Yanzu shi ya zama masa ƙarfen wuya.
Ya zama mishi ƙayan kifi suke faɗa a makogoro.
Ya makale masa a
Ya san da je.
Kuma duk manyan
duniya. Duk duniya suna nuna, kuma wai shi yana so a bashi Prix Nobel de la Paix. To, duk ƙasashen nan da ba su yarda ba zai baka.
Duk duniya ba yaƙin da ya daɗe a duniyan nan fiye da yaƙin Palestine da Isra'ila. Ana ƙirga shekaru, shekaru ya kusan 80 dai.
Ake kashe mutane.
Aiki ɗaya ake kashe mutane.
Kuma
in suka yi yunƙuri haka suna kashe kamar da kaje 60,000, 100,000, dubu wani, haka suke kashe su, su fasa likito, su fasa, su kokkona komai. Me kake so a yi da Isra'ila in dai ba ƙarfi kawai za a nuna mata ba? Yanzu su Isra'ila da Amerika da Qatar suka yi yarjejeniya. Ce gaskiya ko yaushe muna yaƙi da Hamas nan, in yaƙi ya kai yaƙi, ka san yaƙi a takarda yake somawa, kuma a takarda yake ƙarewa. Sai an sake zama. Yadda ake zama a yi tanadi a soma yaƙi, to haka ake sake zama a yi tanadi a tsayar da yaƙi. Ba wanda yake cin yaƙi, wato ya ci yaƙi.
Ya ci galaba.
Eh, wai ya yi galaba. Wato ba wanda ya isa ya ɗauka da ƙarfi. Kamar yadda suke nan su kashe su duk. Ba za a wayi gari a ce Gaza na ya zama nasu ba. Domin ko ya zaman ma je gagara, za a ci gaba da yaƙi. A ƙarshe dai za a zauna a tattauna, a ya samu yarjejeniya a tsayar da yaƙi. Abin da ka samu ka samu, abin da wancan ya samu shi ma ya samu, asara kuma ya zama asara. Bayin Allah da suka mutu kuma ya zama a banza.
To, na'am.
Aka suka zauna suka yi yarjejeniyan cewa Hamas nan in muna yaƙi da su ma ba ma ganin su. Ai suna tafiya wani sa'i su jefa musu bomba, su jefa musu wane, ba ma ganin su. Mu nemi wata ƙasa mana inda za mu bar musu dama shugabannin su su je su zauna can, mu zo su gani su. Aka zaɓa aka ce Qatar. Su duka sun sa hannu. Yanzu a Qatar shugabannin Hamas gaba ɗaya a can suke. Ko yaushe in abin ya yi tsanani, shi Amerika ko Isra'ila shi ce to shikenan Qatar kai ka haɗa muna mutanen nan, shugaban nan, za mu zo mu ɗan shirya mu yi yarjejeniya a san da za a yi a dakatar da al'amari. Ko yaushe haka ake. Bana an ci, an yi komai da komai inda za a je a zauna a yi yarjejeniya a shirya. Netanyahu ya je ya jefa bomba a Qatar. Ba wanda ya tuna wannan, domin Qatar sojojin Amerika aka ce sama da 10,000 ne suke can. Ta Qatar ne idon Amerika duk ɓangaren Arabin nan, ɓangaren Gulf Persic nan duk ta Qatar.
To na'am, yanzu tun da wannan abubuwa ba zai yi ba, ya kake ganin, domin ko da ma an yadda ko ba a yadda ba, Isra'ila tana da ƙarfin makamai, tana da ƙarfin komai, ba za ta bar kashe al'umman da ba su gani ba a zirin Gaza ko? To, a Majalisar Ɗinkin Duniya abin na ci gaba, sai dai kamar mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya je can kuma ya buƙaci abubuwa kamar guda takwas, wanda yake ganin cewar na farko akwai abubuwa kamar haka. Na farko, ya ce ya sake tabbatar da dandalin na haɗin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma yanda ya kamata kenan kowane sassa na rikice-rikice da ake yi a duniya ya kamata Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ƙoƙari ta dakatar da shi da kuma samar da sabbin sauye-sauye ga duniya baki ɗaya. Me kake tunani a wannan abin da Najeriya ta nema?
Muka za mu ce to madalla, gara dai da ƙasashen Afirka suka soma tashi har suna tuna irin waɗannan al'amuran. To dai bara dai na ga tsohon shugaban Najeriya shine fara kawo cewa gara mu bijire ma Bankin Duniya da Bankin Lamuni. Mu yi ƙoƙarin mu yi namu. To kaga kuma yanzu kuma gashi na ɗan Najeriya ne kuma sake tafiya. Wanda ƙasashe da yawa a Afirka ne zaka ga cewa su zaɓen ma shi su ba za su yi ba. Suna da yawa ba su yin ma zaɓe. Wato su kasance ko da Larabawa ko da, o'o, su ba su yi. To kaga ɗan Najeriya ya tashi daga Najeriya nake gani shi Afirka ta Kudu.
Na'am.
Don shi kam shi ya fara kai su kotu ai akan cewa lalle abin da suke yin nan kisan gilla ne. Kuma aka tabbatar haka ne, aka yi mishi mandat d'arrêt. Yanzu ma sake tashi. Ramaphosa ya ce bai yarda ba, zai sake tafiya kotu. Ko nawa ne zai kashe. In Najeriya ta soma faɗa abu haka, wato lalle ko gaskiyan tafiyar da Majalisar Ɗinkin Duniya ne ya soma shigowa Afirka. Wato in dai shugabanninmu sun soma tunanin irin abubuwa haka, domin yana daga cikin masu tafiyar da Najeriya.
Shi ne mataimakin shugaban ƙasa.
To, in ka ga matsayin shi da yake da shi.
To, Najeriya ta sake wani hoɓɓasa na ganin cewa ya kamata ta samu kujerar dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya, tunda yake ƙasar tana da mutane masu yawa, wanda ya kai miliyan 236, in ji shi mataimakin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya. Kuma ya ce Najeriya tana ba da gudunmowa ta kowane waje, lafiya da kuma tattalin arziki ga duniya gabaki ɗaya. Ya ce ya kamata a ce Najeriya ta samu wannan kujerar. Kaga ta dace?
Tuntuni abin da muke faɗa kenan. Ba yanda za a yi. Yanzu aka ɗan haɗa maka, wannan ya ɗauki Najeriya ita kaɗai, aka ɗan haɗa maka al'umman Afirka gaba ɗayan da ake lissafin su kusan miliyar 1 da 400. Ya za a yi a cikin su Afirka gaba ɗaya ba za a samu ƙasa ɗaya na Afirka wanda ita ma za ta samu kujerar dindindin ba? Su ƙara mana, su tashi daga biyar nan su kai 10 ma mana. A samu kuma biyar. India ma tana nan, ta fi miliyar 1 ita kaɗai. India tana nan, Brazil suna nan, manyan ƙasashe suna nan. A ƙara mana, Garba. A ƙara. Akwai continent nan guda biyar ne fa. Guda biyar ne continent nan. Amma shi ka ga uku ne kawai, ko biyu ne ma, to mu ce uku. Domin da Europe da Asie da America su ne suka raba kujeru guda biyar.
Na.
Europe kada sai ka ɗauki Faransa da Ingila. Rasha tana nan, ita ma Europe de l'Est ne kawai. Da China da kuma America. Ina Afirka take?
Babu. Kuma ga wata ƙasa guda ɗaya mai mutum miliyan 236.
To, ɗaya ɗaya.
Ita kaɗai.
To, in ka auna ma al'umman Afirka gaba ɗaya yanzu haka, ai yanzu da su ake aiki. Miliyar 1 ne da 400 da wani abu. 1 milliard 400 millions habitants Afirka gaba ɗaya. Ba yanda za ka yi duniyan nan gobe babu Afirka yi. Ba yanda za ka yi babu Afirka. Wannan abu ne da tuntuni muke faɗa, a canja tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya.
To yanzu a Najeriya sun sake neman cewar ya kamata a jaddada buƙatar ɗaukar matakai musamman na gaggawa kan rage basussuka da bayar da dama cikin adalci wajen samun kasuwanci da kuma kuɗaɗe. Sai Najeriya ta sake cewa ta ba da shawarar kafa wani tsarin ƙasa da ƙasa domin tafiyar da bashin ƙasashe waɗanda zai ba wa ƙasashe da ke tasowa damar wucewa da kuma matakai na fitar da albarkatun ƙasarsu zuwa ci gaba mai ɗorewa. Ya kake gani?
Waɗannan su ne duk irin abubuwan da muke ta tambayan Majalisar Ɗinkin Duniya ta canja.
Wanda kuma an ƙi a ba wa ƙasashe masu tasowa.
An ƙi a ba ma ƙasashe. Wannan ai ya taɓo wajen da zai fi ma, wato wajen da zai ma Majalisar Ɗinkin Duniya ciwo fiye da kake tsammani. Su dukkan nan ba wanda zai ƙauni wannan.
Wannan
irin abubuwan da ya faɗa. Domin aka tabbatar da duk waɗannan irin abubuwa, Garba, wato abin mamaki, Kamaru na nan mu miliyan 25, mu kai ma miliyan 30 mu kenan. Gefen mu na ɓangaren mu nan gaba ɗayan ka ɗauka tun daga Lac Tchad har Océan Atlantique, Nigeria ita kaɗai ne. Kuma ƙasan da miliyon 200 ne da 36 yadda yake faɗa, domin wannan tsohon lissafi ne ma. Kai kam a buɗe muna mana hanya da filin kasuwa tsakanin mu Kamaru da Najeriya, wanda kowa zai samu. Kayan Najeriya zai shigo ta hanyar gaskiya, Kamaru za su samu riba ta kuɗin douane da shauransu. Kayan Kamaru ma da Najeriya take buƙata a ci a sayar za su samu. Duk kasuwancin da ake tsakanin Kamaru da Najeriya baya-baya ne. Baya-baya ne. Baya-baya ne.
Haka ne, ba hanya ce sahihiya.
Yawwa. In ka ga irin su poste de douane nan, abin da ya je ba ma gwamnati safi, gwamnati ba su a ƙirga ta a cikin wajen za ta.
Kuma shi ma zama kamar harkar kasuwanci, ba maganan custom ɗin ko? Domin a cewa ake muku nawa za ku iya bayarwa a ɓangare kaza. Kawai ya kawo, in ya kawo wannan kuɗin, sauran abin suka ci riba nasu ne ko? To yanzu akwai abin da ita Najeriya ta tambaya, ta ce amfanin ma'adanar da, wato ma'adanai daga ƙasashen da suke tasowa. Ya ce ƙasashe masu arziki na ma'adanai na musamman kamar Najeriya dole su amfana da hanyar sarrafa albarkatunsu a gida, jari mai ma'ana da samar da ayyukan yi. Wannan shine zai rage rikice-rikice a cikin ƙasashe tare da ƙarfafa zaman lafiya, bisa darasin da Najeriya ta koya daga ƙwarewarta na yankin Neja Delta. Ka san yankin Neja Delta nan ne Najeriya take da Yawwa.
man fetur.
Ya kake ganin wannan maganan kuma da shi ma magana ce mai ma'ana?
Magana ne mai ma'ana sosai sosai. Nake ce maka yanzu kam Najeriya ta tada ƙayan baya, kuma wato za mu iya ce wato ta tsokalo yaƙi ita da Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma masu amfani da Majalisar Ɗinkin Duniya. Suna nan da yawa masu amfani da irin waɗannan matsayin na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ba zai yiwu ba mu ci gaba da irin zaman da ake yin nan Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan maganar da yake wato ya taɓo tsarin bankuna da tsarin ba da bashi da Turawa suka tsara suke bayarwa. Domin irin yadda Turawa suka tsara nan, bashi ba zai iya ƙarewa kanka ba. Ba zai iya ƙarewa ba. Yanda yake faɗa, wato su canja tsarin ba da bashi, su sassauta ma waɗanda ba su da ƙarfi, kuma su nemi, a zahiran ga za su ce maka haka ne. Su nemi yadda za a yi, wato bashin da za ka ɗauka ƙasa mai tashi, bashin da zai ɗauka ya taimaka mishi saboda bunƙasa jarin shi a kowane lokaci. Su ba su ba da bashi saboda wannan ya tabbata. Ba ruwansu.
To, Najeriya ta sake cewa ya kamata a ce duniya ta hango ɓangaren rufe giɓin fasaha na digital. Cewa Najeriya ta kira da a ƙaddamar da shiri na duniya domin rage bambanci a fannin fasaha, ta yadda kowace ƙasa, musamman a Afirka, za ta samu damar amfani da kimiyya da kuma fasaha. Wannan zai taimaka matuƙa gaya wajen cin gajiyar damar da ake da akwai da kuma yaƙar ƙalubale irin su yaɗuwar labaran ƙarya da kuma shakku a shafukan yanar gizo-gizo. Ya kake ganin wannan magana na Najeriya, shi ma yana tasiri?
A gaskiya ni ba maganan da yake ba mu da wani, wato ba mu da wani majalisa za mu haɗa kan Afirka gaba ɗaya, ko da yake muna da Union African. Wato wannan magana ya yi daidai ka yi ma 'yan Afirka. Wato Afirka, ƙasashen Afirka ne za su haɗu ko guda biyar biyar ko goma goma, kowa ya jefa satellite. In aka bar muna dama muka jejjefa satellite, Garba, wannan magana shi ne ya ƙare. Ba mu da satellite. Duk wani abu da kake gani saya muke kuma biya muke. Waɗanda kake biyan su kuma duk abin sirrin garin ka duk sun shina. Me kake ji Iran suka ce yanzu hatta su kamera da suka ciccire kaf. Dama Elon Musk shi yasa ta nan suke bincike, ta nan suke jaye, ta nan suke maka komai. Wannan mu haɗu mu Afirka, kamar yadda da Gaddafi ya so yi. Duk maganar su ne abubuwan da Gaddafi ya fara. Amma daga cikin ƙasashenmu na Afirka da kyar za ka samu wanda za su ɗauki su yi ɗamara su faɗi wannan abin a gaban duniya gaba ɗaya, ai babu. Najeriya ai ta kasance wato a ƙarshe dai zan ce maka wato maganan Palestine nan ya rufe abubuwa da yawa.
To ba mu je maganar da Najeriya ta yi akan maganar Palestine, akan abin da ta faɗa dama guda takwas, guda na shida shine ta ce zaman lafiya da 'yanci na ɗan adam. Najeriya ta jaddada goyon bayanta na tsarin ƙasashe biyu tsakanin Falasɗinu da kuma Isra'ila, tare da yin Allah wadai da tsarin da tashin hankali a Gaza da Qatar, ta jaddada muhimmancin ɗabi'u da ɗabi'un ci gaba da juriya da kuma haɗin gwiwa a duniya domin magance rikice-rikice. Haka kuma Najeriya ta nuna goyon baya ga gina demokuraɗiyya a yankunan daban-daban na duniya, in ji Najeriya. Wannan magana ta ne na shida abin da ta zo da shi gaban Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya kake gani?
A wannan Najeriya ta nuna cewa, amma ba ta fito ƙarara ta cewa a yi ƙasashe biyu masu
Ta ce ta jaddada, ta ce a yi ƙasar Falasɗinu da kuma a ƙasar Isra'ila.
Isra'ila.
Ta nuna goyon bayan ta a nan.
A kai.
Kana ga za a yi amfani da wannan dama?
Su ma su yi, su bi layi kawai, kamar da duk duniyan ne suka faɗa, su ma su faɗi haka kawai, a zauna a kai.
Kawai cewa
Amma ai bayan haka kuma ya kawo irin abin za su kasance cikas a wannan al'amari. Ya ga cewa yake kawo maganan Qatar da Yahudawa da Netanyahu ya je jefa musu bomba. Yake kawo rashin zaman lafiya tsakanin Yahudawa ɗin da kuma abin da suke yi a Gaza. Wato bai kawo ma abin da suke yi ma a Cisjordanie ba, inda suke Koloni koloni.
Bai kawo wannan ba.
Yana nuna cewa kasancewa yadda da wannan abin bai isa ba da a tabbatar da ƙasashe guda biyu masu zaman kansu.
Gwamma ya fito kawai ƙarara.
Wato ko da duk mu duka mun fito mun ce haka ne abin da muke so, abu ne da yake rubuce tuntuni a An yadda.
Majalisar. Tuntuni dama can kuma an yadda. Duk wannan maimaitawa ake ta yi.
Maimaitawa kawai ake yi, Garba. Bai isa ba sam.
Shi ma dai ya bi sahu kawai.
To, madalla.
Ya bi sahu, su bi sahu kawai.
Na bakwai kuma ta ce ƙalubalen sauyin yanayi da kuma tattalin arziki. Shine wato sauyin yanayi an bayyana shi a matsayin barazana babba ga tsaro da kuma ƙara yawan ƙaura da wato wannan
ƙaurace-ƙaurace, immigration.
Da kuma buƙatar magani da kuma kuɗaɗen sauyi, wanda suke yanayi ne cikin nagarta wajen ilimi, gina gidaje masu ɗorewa da kuma fannin fasaha. Sannan Najeriya ta ci gaba da aiwatar da sauye-sauye na tattalin arziki domin inganta ci gaba duk da wahalhalu da ƙasar ke ciki, inda taron tattalin arzikin yammacin Afirka ya kasance misali na nasara, wato ga ƙasar ta Najeriya. Kana ga cewa wannan maganar da suka yi zai bunƙasa tattalin arzikin Najeriya, kuma Najeriya na cikin wani halin ni'yasu ne?
Zai bunƙasa ƙwarai da gaske, domin me? Ya yi maganan ƙaurace-ƙaurace, wato 'ya'yan Afirka da suke fita da ilimin su ake zuwa kwashe a tafi da shi ƙasashen Turawa.
Haka, su je
Turawa su je su zauna kuma a can suna ma Turawa amfani kawai. Mu a nan ba ma cin ribar su. Yara nan kuma da muka tarbiyyar da su a nan, waɗansu ma su tafi haka da kafa su mutu a hanya, su yi wane ne wane ne. Ya ce da ce za a tsara a rage duk irin waɗannan al'amuran, Afirka ta saura da 'ya'yanta, irin tarbiyyar ɗin duk a dose musu a nan. Ya ce da kam Afirka gaba ɗaya, yana magana akan Najeriya kamar ya fi ba da ƙarfi, ya ce da Najeriya za ta bunƙasa. Kuma gaskiya ne. In ka ƙirga 'yan Najeriya da suke Bankin Duniya, ka ƙirga 'yan Najeriya da suke Bankin Lamuni, ka ƙirga 'yan Najeriya da suke aiki ma Majalisar Ɗinkin Duniya, a duk waɗansu manya-manyan abubuwa masu tafiyar da duniya na, ka ƙirga 'yan Najeriya suna da yawa. Suna da yawa ƙwarai da gaske. A Amerika nan za ka same su suna da yawa, suna tare, suna ma Amerika aiki.
Na'am.
Kuma aikin da za su iya su za su ɗaukowa su zo su yi shi a Najeriya. Wato Najeriya ba kaɗai, zai bunƙasa ma Afirka Afirka gaba ɗaya.
ko kuma a yi shi ma a Afirka. gaba ɗaya. Nahiyar Afirka baki ɗaya.
Da za su haɗu. Wannan kam ba domin shi ne yana daga cikin masu tafiyar da Najeriya. Da za su haɗu kuma za su samu taimakon ƙasashen gwamnati, taimakon gwamnatin ƙasashe na Afirka, to za su dawowa su yi. Me jan su ta can wani sa'in albashi da kuma zaman lafiya.
Albashi ne da kuma za ka iya samun rayuwarka.
Kana kamar ɓangaren su Maiduguri, su wane ne wane ne, ba ka iya zama can ba. Komai ilimin ka za ka ce to wannan kullum Boko Haram shekara shekaru ba zai iya ba. Kaga albashi da zaman lafiya. A can za su iya zauna su haifi 'ya'yansu, Su albashi mai ƙwari, su haifi su rena, suna ɗan samun abu kuma suna turo ma dangin su a nan.
albashi mai gwaɓi.
To duk wannan ai sai shugabanninmu na Afirka sun zauna sun tsara wannan al'amari. Ko da ce zai kai da a bambanta a ce to wanda dai ya zo da irin waɗannan ra'ayoyukan, ya zo da irin wannan ilimin, zai kafa nan ya mu taimaka mishi ko kaso 80, shi in ya so ya kawo kaso 20, domin zai ɗauki aikin mu 'yan ƙasa matasa a nan, kuma zai rage yara masu fita su je nema. Kuma Turawa da kake gani, wannan abu ne da ba a faɗa da yawa, amma ya faɗa, ya so faɗa kamar bai fito ƙururu ba. Turawa suna da wani dabara da kake ganin su da sai ka je neman visa da kyar za ka samu, amma su suna neman masu ilimi daga cikin mu, suna kwashe su, suna tafiya Da su can, su ilmantar da su ta nasu ɓangaren da kuma irin kuma ba za su ba su daman dawowa ba, da ba su irin ra'ayinsu.
da su can. da ba su irin ra'ayin
To kaga duk wannan, amma ya magana kan wannan abubuwa.
To madalla.
Ba mu kai lura ba, kuma shugabannin ƙasashen ba su kai lura ba, haka ake tsotse Afirka, haka ake tsotse ta kuma da kamar
kuma mu zo mu zauna mu zama kenan taron tsintsiya ba shara ko? Najeriya ta haskaka rawar da ta taka a cikin ayyukan da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ta shiga rukuni na 51 daga cikin 60 tun daga shekarar 1960, ta kuma nuna cewar tana ci gaba da yaƙi da 'yan ta'adda a gida. An jaddada cewar zaman lafiya na dindindin baya dogara kwacokam ga makamai, sai an girmama haƙƙin ɗan adam a faɗin duniya. Haka ne?
Su wa za su girmama haƙƙin ɗan adam?
Ku ya ku ba, in ba ku girmama haƙƙin Ta ina?
junanku ba. Ba ku da dama, Majalisar Ɗinkin Duniya ne, aikinta ne. Na'am. Aikinta ne. Yanzu kai ko Boko Haram ne da an turo muna casque bleu ba su tsayar ba, ko ba su tsayar ba za a dakatar. Waɗansu harkokin za a yi. Shi ta ya haɗa ai ƙauracewan matasa da suke ma Afirka su gudu, rashin zaman lafiya tukuna kafin ma albashi. Da ce ana zaman lafiya ɓangaren mutum ka je zauna yi karatu shi ne, samu aikin shi daidai na gwamnati ne. Ɗan albashi shi je tafiyar.
Kowa na son zama a garin shi ba. Rashin zaman lafiya na daga ciki, yana daga cikin abin da yake koran su, abin da yake fitar muna da matasa, abin da yake fitar muna da ilimi da yawa daga Afirka mu gaba ɗaya. Rashin zaman lafiya.
To yanzu ya za a yi a ɗinke ɓarakar zaman lafiya a nahiyar Afirka da kuma duniya baki ɗaya? In ka kula, yaƙi ya yi yawa, zub da jini ya yi yawa a ta ko'ina in ka je. Yanzu in ka dubi ɓangaren Gaza, gabas, ana zub da jini. In ka dubi Afirka ɗin, zub da jini ake yi. In ka dubi ɓangaren Rasha, zub da jini ake yi. Me ya kamata a ce an yi wajen ɗinke wannan ɓarakar?
A gaskiya sai ka ga duk irin tsare-tsaren da ake yi na wato haɗin kai ƙasashe da ƙasashe, ko kuwa a ce maka haɗin kai na ƙasashe da ƙasashe, sai ka ga cewa za a tsara kan kasuwanci, akan tarbiyyar da ilimi, akan wane ne, akan wane ne, har balon ana sawa ciki. Amma da ke za ka ga an tsara cewa to mu haɗa matasan mu ko 100 100, mu zo su yi namu sojoji masu kare irin waɗannan abubuwa, domin zaman lafiya yanzu ya kasance abu ne dole. Ƙasa ɗaya wani sa'in binci ba zai fi ƙarfinta. Dole tarayya da kake ji ko da ta can su Afrique de l'Ouest da su A mutunta a su yi ma sojoji ma wanda su aikin su kenan, kamar da sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya suke.
A mutunta juna.
A yi su, a sa kuɗi, a zo su biyan su, kuɗin su daban ne, ko kuwa kowane lokacin aka kira daga kowace ƙasa za a iya ɗauka ko 200 200, 200 200, su haɗa shi a kare duk wannan rashin zaman lafiya da yake ɓangare kaza. Wannan rashin zaman lafiya, wannan aikin da shugabanninmu duk za su iya yi wallahi. To amma a wani sa'in za ka ga Turawan nan su suke hana mu ma yin wannan al'amari. In ka ga duk wani taron mu da kake gani na sommet, sai ka ga Turawa ma har sun fi baƙaƙe yawa.
To su suke zuba kuɗin suna da su ai. Mu kuma ga mu da tarin arziki
a ƙarƙashin ƙasa. Kuma ba ma zuba kuɗi, sai bashi.
Sai bashi ake bashi ɗauka. Duk wannan maganganun.
Duk wannan maganganun sai bashi ake ɗauka. Duk wannan maganganun za mu iya. Wallahi in ka je yanzu mu ce Union Africaine, mu yi sojojin Afirka. Ba ma sojoji za mu ɗauka mu yi musu wani abu na musamman ba. Oh, kuɗi za a sa wanda duk wani wajen da ake rashin zaman lafiya, Union Africaine ta haɗu da ƙasashe, in aka zaɓi cewa, aka yi zaɓe, aka ga cewa waɗannan dole ne a tura sojoji su je su tsayar da wannan al'amari. Shikenan, kowace ƙasa ta kawo mai 100, mai 200, kowa ya kawo, kowa ya kawo, kuɗi kan na nan da za a biya su. Sai a tura su, su je wannan ɓangaren da ake wannan yaƙi. Su je su yi kamar casque bleu. Su kam a canja musu, su je su yaƙi ma. Su yaƙi waɗannan mutane da ba su son zaman lafiya, har a tabbatar da zaman lafiya. Sake dawowa. Daga baya kuma za a iya ɗauki waɗansu ma tura su masu tabbatar da zaman lafiya.
To yanzu daga ƙarshe, wannan duk abin da aka faɗa Majalisar Ɗinkin Duniya, a daga ƙarshe ka ga za ta yi amfani ko kuma za a ɗauka amfani da su?
Haka suke ɗauka kaf su hahaɗawa za su yi da kake gani dukkan nan. In kuka haɗa duka, yanzu ne ai zaluncin da yake somawa. Domin za a ɗauke shi a kai wato matsayi na biyu, shine Conseil de sécurité. Conseil de sécurité shine kake ji masu kujerar dindindin su biyar nan su ne masu yi.
Za su zauna kawai su tantance.
Su ne.
Wannan ya ce
su za su zaɓi wanda za su yi da shi. Da ba su
Kai kana ga Afirka ba ta iya samun wannan kujerar dindindin ɗin ba?
Ashe dai mu canja tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya.
Afirka ba ta samu ba, ba su yarda Afirka ta samu ba, ba ta da matsayi.
Ya muka yi ma muka
ma Domin akwai ɗan ƙasan ka Philemon Yang fa yana daga cikin waɗanda suka tsara wannan taron, wanda kuma shi ma yana daga cikin na gaba-gaba wanda ake ganin cewar Afirka ta yi nata.
Wane?
Philemon Yang, tsohon
prime minister. Shekara 1 ne ba ya ƙare ba.
Ai gashi, ai yana cikin waɗannan.
Ya ƙare. Shekara 1. To an baka shekara 1 ƙasashe 193.
Da uku.
Da uku, sai an yi shekara 192 tukuna za ka sake zagowa. To haka ma Conseil de sécurité ɗin shekara 1 ake ba ƙasa. Biyar nan su ne, su suke zama, su tsara, su cancanta abin da suke so, su cire su, waɗannan su ajiye. Domin daga ciki ne ake iya dubawa a ce wannan matsayin nan dole ne mu tura sojoji, ko kuwa wannan matsayin nan dole ne mu ba su bashi, shi ake sha tura shi Conseil économique et social. Wannan nan gara mu sa kuɗi a tsayar da wannan al'amarin. Wannan kuma to su ne mutane biyar, ƙasashe biyar na nan suke commanding. Nan na Assemblée générale ka faɗi abin da ka ga dama.
Shi ne na ce ya Afirka wato ihun kamar da muke kenan. Ko mun tambaya ma ba za su ba mu ba. Ba mu da ƙarfi, A yi ta ko wata ran.
ba mu da arziki. Amma dai mu yi ta tambaya. Eh, mu yi ta tambaya.
To ba laifi.
Sai ka duba ka gani ai. Ko da shekara ɗaya ne aka dosa bayarwa, a yaushe ne ma muka samu secrétaire général na Afirka?
Amina Muhammad.
Tun da Boutros Boutros-Ghali tukuna. Boutros Boutros-Ghali ɗan Ingila ne ma, kai da asalin shi ɗan Misira ne. Shi gaji ya tafi abin shi ma, daga shi ne aka samu Kofi Annan.
Kofi Annan. To ga kuma Ga
Aka samu Kofi Annan. To Kofi Annan dindindin shi a can ma yake aiki, tun da ya tashi ba can aka ɗauke shi aiki a Majalisar Ɗinkin Duniya.
Kwakwalwarsa da can ne.
To na can ne. Ya san maka ma wani garin Afirka ma Kofi Annan bai shiga. To wannan secrétaire général kenan. Su ma suna daga cikin masu faɗa a ji, amma ba su da daman cewa wanda yake da kujerar na ke ce ya ƙi su, a'a, mu ba mu yarda ba, ba su da.
Ba su da magana.
To ka gani su kansu ma a ƙarƙashin waɗannan suke.
Kuma su suke ba da kuɗin.
Su suke ba da kuɗi. Ka ga duk irin wannan al'amura. Kai kam mu yi namu majalisa kawai.
Shi ne kawai mafita ko?
Eh.
To madalla, Alhaji Aida Nash, mun gode ko Allah ya saka da alkhairi. Za mu fita daga cikin wannan shirin, maganar ka na ƙarshe.
To shi dai mu ce a kowane lokaci muna irin shiri haka, kuma akwai mutanen da suke gamuwa da mu suke jinjina muna, kuma mu mun kasance masu roƙon su a kowane lokaci su zo su rubuto muna a fannin Facebook.
Za su rubuto, za mu akwai telefon na musamman da muke so mu ajiye. Wannan kawai na kira ne.
A kowane lokaci shi mu iya ma mu dosa kiran su ɗaya da ɗaya, muna yaba musu, muna ɗaukan kuma al'amura, muna ɗaukan ra'ayinsu da suka faɗa, kuma mu samu mu ba su amsa, mu ɗan gyara a kowane lokaci. Yana taimaka muna.
Ba za ka miƙa gaisuwa ba ga uwar gida?
To gaisuwa kam kullum gaishe su muke yi, kan za su ba mu gani. Na gaishe dai da to Sarki Abubakar Faffa da kuma Sarki Abubakar Bako da Sarki Hausawa Adamu Lambo na biyu da shauransu, da kuma sarkin anguwa na Shaibu Mara, shi ma duk na mika musu gaisuwa, da abokanin arziki irin su Shaban da shauransu.
Shaban ka san kwana an koma makaranta ko? Ai gwamma ka je ka masa ziyara.
Eh, gara in je yi mishi ziyara a can makarantar ne.
To masu kallo sauraron mu, a godiya ta musamman, mun zo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da Alhaji Aida Nash, wanda ya yi mana bayani filla-filla ko ya mana fashin baki akan wannan al'amura da ya faru na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma yadda aka tabbatar da cewa ana buƙatar a kafa ƙasar Isra'ila ko ƙasar Falasɗinawa, Isra'ila ta ɗauki nata, Falasɗinu ta ɗauki nata. Idan hakan ya faru, to mu dai muna godiya, amma bai faru ba dai, an dai faɗa an ji a karo na 80 da aka yi ana gudanar da tattaunawan a Majalisar Ɗinkin Duniya a can New York ɗin ƙasar Amurka. Insha Allah, da wannan ni Muhammad Awal Garba nake ce da ku mu zama lafiya, sai kuma lokaci idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu, za ku sake sauraron mu da waɗansu sabbin shirye-shiryen daga gidan talabijin na Bakandamiya TV, hasken al'umma, kuma a shirin Afirka mu a yau. Sai dai gobe za ku saurare mu a wani sabon shiri na fagen addinin Musulunci wanda nake gabatarwa da ni da Albanin ƙasar Kamaru wanda ke zaune a birnin Duwala da ƙarfe 2 insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya yi wallahi. Non, émission ya yi. Allah ya yi sa. Ai yanzu dai da su ɗan rahoto kan su ɗan fashin baki, ai mana aiki da yawa. Na da ɗauki ɗaya sanse da kuma ɗan saura abin da na shirya tuntuni c'est fini. Na zo aka yi mini fashin baki, c'est fini. Allah, Allah, ka tsara émission.